Shekaru 9 da watanni kenan da aka sace waɗannan 'yan mata na sakandaren Chibok. Gwamnatin da ta shuɗe ta ceto da dama daga cikinsu, amma har yanzu akwai ragowar guda 92 da ke daji da ba a san halin da suke ciki ba. Kafin zaɓe dai gwamnatin jam'iyya mai mulki sun yi alkawarin ceto sauran waɗannan 'yan mata matuƙar aka zaɓe su. Wannan ne yasa iyayen waɗannan sauran ɗalibai suka ce tunda sun cika nasu alkawari, ya kamata ita ma sabuwar gwamnati ta Sanata Ahmad Bola Tinubu ta cika musu alkawari da aka musu. Mr. Ayuba Alamson shine mai magana da yawun iyaye da 'yan uwan waɗannan ɗalibai 'yan mata na makarantar sakandaren Chibok.
Lokacin kamfen na siyasan da ya wuce, akwai 'yan siyasan da suka yi alkawali cewa in aka zaɓe su a Chibok za su yi ƙoƙari su fitar da 'yan matan mu duka wanda suka rage. Wannan alkawali suka yi ma al'umman Chibok, Allah ya ba su. Muna so mu tona musu cewa to wannan abun da suka nema wurin al'ummar Chibok an ba su, su kuma sauran cika alkawali.
Na kuma tambayi Mr. Ayuba Alamson ko yana da tabbacin sauran waɗannan 'yan mata suna nan a raye, sai ya ce.
Gaskiya akwai wayanda suka mutu. Tabbas wayansu sun mutu a dalilin aihuwa, wayansu sun mutu a dalilin cizon maciji, wayansu kuma sun mutu a sanadin rashin lafiya wanda Allah da Allah ne ya kawo. Don wani lokaci environment da suke ko yanayin da suke bai yi musu ba.
Iyayen dai sun faɗa mawuyacin hali, inda wasu ma suka fita hayyacinsu, wasu kuma suka rasa rayukansu saboda baƙin cikin rashin dawowar 'ya'yan nasu. Masu gwagwarmayar ganin an ceto sauran 'yan matan kamar Gloria Usman sun ce ya zama dole hukumomi su ɗauki dukkanin matakai na ganin an ceto sauran 'yan matan nan tare da mayar da su ga iyalansu.
Whatever the circumstance, I would appeal that.
Ta ce kowane irin hali da ake ciki, ina roƙo gare su da su yi dukkanin mai yiwuwa na ganin an ceto sauran 'yan matan. Gaskiya abu ne na ban tausayi da tashin hankali, kuma ya lalata mutuncin Najeriya a idon ƙasashen duniya, ƙari bisa baƙin jinin da ƙasar ta yi a baya.
To the negativity of what we have on the country.
Masu fashin baki kan harkokin yau da kullum kamar Malam Bala Kali Gaya na cewa ya zama dole wannan gwamnatin ta yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin an ceto waɗannan sauran ɗalibai.
Duk kusan 'yan ƙasa ga baki ɗaya abin hankalin da raja'a kenan. To abu har yanzu ya gagara. Saboda haka duk yadda za a yi a ga an samu yaran nan, gaskiya muna goyon bayan wannan abu 100%.
Al'ummar Chibok da sauran al'ummar jihar Borno da ma 'yan Najeriya baki ɗaya na cike da fatar sabuwar gwamnatin ta Sanata Ahmad Bola Tinubu za ta yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin an ceto sauran 'yan matan tare da haɗa su da.